عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, mahalicci, mai azurtawa, abun godewa, abun yabo, ma'abucin al'arshi mai girma, mai girman afuwa, mai tsananin kamu, shine tabaraka wa ta'ala, mai tayar da mutane kuma mai kashe su. Tabaraka wa ta'ala, muna gode masa godiyar da ta dace da girmansa da matsayinsa. Muna gode masa akan ni'imomin da ya mana masu tarin yawa. Muna shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai shi tabaraka wa ta'ala. Kyautarsa da baiwarsa ta gama kowa da kowa da falalarsa. Godiya ta tabbata gare shi mai cewa dukkan wanda wata rai mai ɗanɗanar mutuwa ce, ba wanda ba zai mutu ba, duk abin da yake da rai sai ya mutu. Za ku tarar da ladanku da ayyukan da kuka aikata na alkhairi ranar tashin alkiyama. Allah ya ce duk wanda aka nisantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, wannan ya rabauta. Ya ce rayuwar duniya ba komai bace face rayuwa ce ta ruɗi kawai. Godiya ta tabbata gare shi da ya sanya rayuwar ɗan adam a duniya gona ce da zai yi shuka don ya je girbi ayyukansa, ya girbi abin da ya shuka ranar tashin alkiyama. Ya ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau ko menene zai gan shi, duk wanda ya aikata mummuna kuma sharran ya rahu sai ya gan shi ko ya yake. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzo ne wadda aka san shi da kyawawa kuma cikakkun ɗabi'u. Tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, ma'abucin tafki mai girma, shugaban halitta, shugaban masu ceto ranar tashi alkiyama, cikamakin annabawa, da shi da iyalan gidansa da sahabbansa ga baki ɗaya, da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwana musulmi, duniya ta shagaltar da ku, ta raba ku da lahira. Kwaɗayin duniya da rayuwa wacce take gajeriya ta ɗauki hankalinku, ta mantar da ku lahira. Allah ya ce wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya wa zinatuha. Duk abin da aka baku ko me, sai ya kawo shi da shay na kira. Ko me ne aka baku, abin da zai sa ku ji daɗin zaman duniya, ku kyamaci mutuwa da ba a so a ambace ta. To wallahi rayuwa ce gajeriya a duniya. Allah ya ce abin da yake gare shi shi ya fi alkhairi, kuma shi ne mai wanzuwa. Haka wannan aya ta zo cikin suratul Qasas, haka Allah ya maimaita irin ta makamanciyarta a cikin suratul Shura. A cikin suratul A'la Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bari dai lamarin ku kun fifita rayuwar duniya, amma rayuwar lahira ita ce fa alkhairi, ita ce mai dawwama. Wannan duniyar gida ne, gajeren gida. Tunda aka Allah ya yi duniya ake mutuwa, haka ake a canja waɗannan a kawo waɗannan. Nan da shekara 100 duk nan babu mu a nan. Da yawan mu insha Allah babu mu a nan gurin. Shekara 100 ko muna nan ma ba lallai ne mu iya zuwa nan ba. 100 kawai za a sheme mu a kawo su. Shekara 100 da ta wuce a nan, ba wani mutum da yake shekara 100 da ta wuce a nan yana nan a yanzu, zai wahala. Manzo Allah ya ce amar ummati ma baina 60 ila 70. Rayuwar al'umma ta shekara 60 70 ne duk ake sheme su. Sai ka shirya nawa ka samu, nawa ya saura maka in ma ka kai kenan. Nawa aka kashe suna cikin cikin su, nawa aka kashe suna jarirai, nawa aka kashe suna firamare ba su kai ko ina ba, nawa aka kashe yan shekara 12 13. Jama'a, mutuwa gaskiya ne, ba mai inkarin mutuwa, da kafiri da musulmi kowa yadda akwai mutuwa. Ba wanda ya ce ya isa ya ce ma ba mutuwa, in kuma ya ce ba mutuwa to ya jira. Wani abu ne da duk mun yadda mun yi ittifaki. Kuma sai an buga misalin mutuwa akan kowa. Wani ya ce wasu na burin na mutu ba sa so na, ya ce tamanna unasun an amuta fa in amut, idan na mutu fa tilka sabili lastu fiha bi auhadi. Ai wannan hanya ce wadda ba ni kaɗai zan bi ta ba.
Kullum mutane suna yin bankwana, suna tinkaran kabari. Wanda Allah ya rufa mai asiri, mai rufin asiri shine wanda Allah ya rufa masa asiri a kiyama. Ranar tonon asiri, ranar da za a farke zuciya, ranar da za a bambance tsakanin mai bin Allah da fajiri. Jama'a, mutuwa halitta ce cikin halittun Allah. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal haya. Kamar yadda aka halice ni aka halice ka, haka aka halicci mutuwa. Har yau masu binciken duniya sun kasa gane menene hakikanin mutuwa, yaya take, a ina take. Har yanzu ba a iya gano inda take ba. Duk inda duniya ta ci gaba da bincike-bincike da leƙe-leƙe, har yau an gane menene mutuwa, kuma yaya ɗan adam yake mutuwa, yaushe kuma zai mutu. Sai dai a yi dabarun da za a faɗa kawai, amma duk abin da za a rubuta sai mutuwa ta zo da saɓanin wannan. Saboda Allah shi kadai yake banci labari akan mutuwa. Allah ya ja kunne kuma ya yi narkon azaba ga abokanan gaba, maƙiya, maƙiyan Allah, maƙiyan mumine da mutuwa. Ya ce mutuwar da kuke gudunta, asalin gudun mutuwa da ƙinta da tsoronta, kafiri da yake maɓarnaci ɗan ta'adda yana tsoron ya mutu don bai san me zai gamu da shi ba. Allah ya ce to kuna gudun mutuwa, to lalle lalle mutuwan nan za ta riske ku, sai kun gama guduwa ku tarar da ita a gaban ku. Allah ya zargi waɗanda suka ruɗu, suka fada cikin wasanni da burace-burace, suka miƙe kafa a duniya, suka zalunci kansu. Allah ya ce muka yi ta buga musu misali. Wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Suka yi makirci, suka yi barna, suka yi ta'addanci, suka yi duk abin da za su yi, amma kuma dai ƙarshe dai inna rabbaka labil mirsad, sai ka mutu dole. Allah ya ba wa manzon Allah labari shi kansa, duk yanda Allah yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya ce da shi innaka mayyitun wa innahum mayyitun, zaka mutu kuma su ma sai sun mutu. Innahum ɗin nan wannan lamirin ni da kai duk muna ciki, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka shirya ko baka shirya ba. Mutane nawa muke tare da su a nan masallacin nan, lafiya kalau ba sani ba, an yi juma'a da su kafin a dawo sun mutu kawai. Ga wurin zaman su muna gani sun tafi. Me kai wa kanka tanadi, me ka shirya? Kamar yadda kake tara duniya kake lissafi, to wani lissafi kai wa lahirarka? Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata mata mata, annabi ma aka ce in ya mutu, aw qutil ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, za ku koma baya ne? Malam, saboda muhimmancin mutuwa, wuri 34 Allah ya ambaci mutuwa a cikin Alqur'ani. Sau 34 Allah yana bayanin mutuwa, sau 34. Can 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 can, da farkon Ƙur'anin da tsakiyarsa da ƙarshensa, saboda a faɗakar da ni ba mai dawwama a duniya ko ɗaya. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda afa in mitta fahumul khalidun. Babu wani mutum da muka sa masa dawwama a bayan ƙasa kafin kai ya Muhammadu. To idan kai ka rasu, su za su dawwama ne? Kai kana tunanin zaka dawwama? Kai kana yaudara kan kana tunanin zaka dawwama? Idan mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya. Idan mutum bai ci moriyar wannan duniyar da yi wa kansa da sanya kwalliya da sanya sutura ta tsoron Allah ba, to wallahi tallahi zai yawo tsirara ko da ya fi kowa saka riga. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha, da duniya za ta dawwama ga ma'abutanta, to wallahi lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, to da manzon Allah yana raye yanzu nan yana nan. Tunda annabi ya bar duniya, wallahi kai ma sai ka batta. Walakinnaha tafna wa yafna na'imuha, duniya za ta kare, ni'imar duniya zai kare. Duk abin da ka sani na jin daɗi ne duniya, wallahi sunansa ƙararre. Kai ko baka mutu ba ma ka sani akwai abubuwa na ni'ima na jin daɗin duniya ne. Kana da shekarunka amma wallahi ka rabu da su. Kana kallo sai dai kaga wani yana ci, ba za ka iya ci ba, an hana ka ci saboda ka gama ci. Suna sakawa ba za ka iya sawa ba saboda lokacin ka ya ƙare. Suna ginawa kai ba za ka iya ginawa ba saboda kai ka san ko ka gina ba za ka iya shigansa ba ka more shi.
Akwai lokacin da wallahi ko gida ne wallahi baka ce ba za ka iya gina wani babban gida mai kai mai girma mai tsada ba, saboda kai ka san ba lalle ba ne shekarun ka su kai ka ci moriyar wannan gidan. Haka rayuwar take. Mu tashi mu girma, a ɗauke mu kuma a kai mu kabari a binne mu. Duniya da kwalliyarta da adonta tafiya take, tafiya take. Duk lokacin da duniya ka taimaka tsawo ya kai dan uwana, wallahi ka yadda gajeriya ce, wallahi gajeriya ce. Ba wani wanda yake da duniya mai tsawo Allah. Ko an maka tsawonta ma a ƙarshe sai an kassara ka ta yadda zaka zo ga ka kana duniyar amma kamar babu kai, an manta da kai, ba a labarin ka. In mulki ne lokacin ka ya ƙare, idan dukiya ne an daina yayin ka. Duk abin da kake tsammani na ci da sha da ɗanɗano da jin daɗi lokacin ya zo ka gama shi. Jira kawai kake ka jira ka mutu. Wallahi akwai wanda suna jiran mutuwa kawai suke jira a yanzu. Yanda kake tsoron mutuwan nan yanzu akwai wanda wallahi shi da Allah zai kawo masa ita yau shi kan da ya huta. Suna nan bila adadin. Duk lokacin da rayuwarka ta yi tsawo, to babu makawa dole wata rana sai ka shiga kabari. Duk lokacin da dare ya yi tsawo, duk tsawon dare ka kwantar da hankalinka, dole sai alfijir ya keto. Babu daren da zai zo alfijir ba zai keto ba. Amma ranar tashi alkiyama ita ce ranar da Allah zai yi mutane adalci, a ɗauki fansa akan azzalimi daga wanda ya zalunta. Ranar adalci, ranar maganin zalunci. Ina shugabanni da suke tatsar jinin talakawa, ku saci kuɗin al'umma, ku rayu, ku gina gidaje, ku hau motoci masu tsada, ku auri matan da kuka dama, ku tafi inda kuka ga dama, ku yi abin da kuka dama, ku bar mutane cikin talauci, cikin wahala. Duk yanda rayuwarka ta kai wallahi wataran sai ka je ƙarshe. Ka gyara tun kafin ka zo ka yi nadama. Duniya ba ta da tabbas, ba ta da garanti. Makocinka ya ishe ka shaida, uwarka da ta haife ka ta ishe ka shaida, tana ina? Tana kabari. Kai ka kai ta ka binne ta. Ina waɗanda suka rudu suka rungume ta suna ganin ba sa so su fita. Da yawa mutum ya zauna a gida baya so ya fita, kuma sai ya fita wata rana. Tunda aka ɗauki wani aka kai shi ya fi ka, to kai ma wallahi sai an ɗauke ka an kai ka, ko da ko wasu sun fi ka ko kafi wasu. Annabi ya faɗa a hadisin Imamu Nasa'i, ku yawaita ambatan mutuwa, ita ce mai rushe jin daɗi ga baki ɗaya. Hadisin Nasa'i da Imamu Ahmad. Yau ina magana jin daɗi bayan an mutu kuma zance ya ƙare. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah wata rana ya shiga masallaci wurin sallah, sai ya tarar da mutane suna ta labari, sahabbai suna ta labari, suna ta ɗumi. Sai ce ayya, da kun yawaita ambatan labarin mutuwa a zaman ku, wallahi da labarin mutuwan nan sai ya shagaltar da ku da wannan abin da kuke aikatawa yanzu. Abu Katada ya ruwaito, Imam Muslim ya fitar, manzo Allah an wuce da wata gawa, sai yake cewa ta huta an huta da ita. Sahabbai suka ce me ake nufi da ta huta da an huta da ita? Manzo Allah ce bawa mumini idan ya mutu ya huta da wahalar duniya. Wallahi yan uwana, duniya ba ta da daɗi, wallahi wallahi. Hatta waɗanda ake tsammanin suna jin daɗin, ku tambaye su za su gaya muku ba ta da daɗi. To me mai daɗi a cikinta? Me abu mai daɗi a cikinta? Ai daɗinta ka ce ba za ka mutu ba. Duk daɗin da kake ji in ka tuno za ka mutu, zancen ka ya ƙare. Ya ce to mumini ya huta da wahalar duniya. Annabi ya ce rayuwar duniya wahala ce ga mumini, wahala wallahi aka ce ta'iba. Ya ce istaraha min ta'abi duniya, ya huta daga gajiya da wahala ta duniya. Ya ce fajiri fa shi kuma an huta da shi, duk mabarnaci in ya mutu an huta da shi. Imam Daqqaq Allah masa rahama yake cewa duk wanda ya yawaita ambatan mutuwa, yana tuna mutuwa, to za a azurta shi da abubuwa guda uku. Na farko za a azurta shi da yawan gaggauta tuba. Duk wanda yana bini bini yana tuna wa kansa mutuwa da rayuwa, wallahi sai an azurta shi da yawan tuba da gaggauta tuba. Sannan kuma za a ba shi kana'ar zuci, abu kaɗan za a ba shi sai ga ya ɗauke shi, shi ya ishe shi kawai. Yar dukiya kaɗan sai ga ta ishe shi, bai damu da ya tara mai yawa ba, saboda ya san ya tara mai yawa ma zai tafi ya bari ne. Haka dan adam yake zuwa in aka haife shi sai ya taho da dunkulallen hannu, kinaya ne na cewa na shigo duniya sai na tara ta, ko ana ha maza ana ha mata. Haka dan adam yake idan ya zo mutuwa sai ya buɗe hannunsa, hannun a buɗe, kinaya ne na cewa gashi nan duniyar na tara na tafi na bar muku. Ya bar gidan da ya gina, ya bar shagunan da ya tara, ya bar motocin da ya, ya bar matan da ya tara, ya bar dukiyar da ya, ya bar wanda ya sata, ya bar wanda ya nema, ya komai ka tafi ka bari. Ka bar yayanka suna rikici akan gadonka. Baka yi komai ba, baka gina masallaci ɗaya ba, baka gina aji ɗaya ba, baka taimaki wani ba, Burinka ka tara kurin tara tara, ko burinka kai mulki kai mulki kai mulki. Ku kashe mutane don ku yi mulki, ku kashe mutane don ku dawwama a kujerar sarauta, ku cutar da mutane, ku sha jinin talakawa don ku rayu a wannan duniyar. Sai ƙarshe ko mutum ya zo ya mutu, an kai shi daga ciwon kafa sai a dawo da gawarsa, a zo a yi taro, duk taron da za a yi taron banza idan dai baka bi Allah ba, baka bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yace kuma duk wanda ya ainihin wato za a bashi nishaɗar ibada, ya ji yana son yayi ibada akai akai, sallah daɗi take mai, karatun Qur'ani daɗi yake masa. Amma wanda ya manta da tuna mutuwa, to sai an mai uquba da abubuwa kamar haka: baya tuba da wuri, taswifu tauba, kuma zai ƙi yadda da ɗan abin da Allah ya bashi. Komin kaɗan, komin abin da Allah ya bashi sai ga bai ishe shi ba, kawai gani yake shi bai samu ba. Sannan za a bashi muguwar kasala a cikin ainihin wato a ibada, bai damu da bauta Allah ba tabaraka wa ta'ala. Za ku koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kowa zai koma shi shi kadai. Allah ce walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Wallahi zaka je kai kai kadai ƙwaya ɗaya, kamar yadda ka zo kai ɗaya a duniya haka zaka dira. Wallahi ko Hassan da Husaini daban-daban za su isa. Ka je ka tarar da munanan ayyuka da ka aikata, ka riƙe wadatar zuci, ɗan abu kaɗan da Allah ya baka kai haƙuri da shi. Ka daina hankoro kana sa ido akan abin da Allah ya ba wa ɗan uwanka kana masa hasada. Me yasa zaka damu ka kashe kanka saboda neman duniya? Khudhil qana'ata min dunyaka warda biha law lam yakun laka illa rahatal badani. Rike gana'a ya ishe ka, wallahi in ba Allah bai baka komai ba sai hutun gangan jiki ya baka lafiya, ya ishe ka ni'ima wallahi. Babu arzikin da ya wuce lafiya. Ka je ka tambayi masu halin kuma Allah ya raba su da lafiya su gaya ma za su iya ba da duk abin da suka mallaka dan Allah ba su lafiyan, amma bai ba su ba. Ya ishe ka dan abin da ka samu a duniya baka tafi kabari ba. Malamai suka ce duk abin da mutum ya tara a duniya gaba ɗaya, ba a taɓa samun a tarihi wani ya tafi da wani abu, kowa yana tafiya da abu guda biyu ne: taɓo a hannunsa da kuma likkafani. Duk wanda ya mutu zai je wajen Allah zai riske shi ne da taɓo a hannunsa na kabari da kuma likkafanin da aka lallabe shi. Shikenan. Abubakar da ya zo mutuwa suka ba shi riga, suka ɗauko sabon kaya suka ba shi, ya fashe da kuka, ya ce me wannan? Suka ce likkafani za mu yi maka. Ya ce ayya, yana kuka ya ce ai rayayye shi ya cancanta ya ɗauki sabo. Ya ce ni da zan mutu, alamun mutuwa sun bayyana gare shi. Ya ce ku ɗauki tsohuwar riga ta ku wanke mun, ku yi mun likkafani da ita, kar ku mun sabon likkafani, ba ni da buƙata. Ku je ku ba wa 'yan duniya, su ne za su sa sabo, ni tsoho ma ya ishe ni. Haka aka yi, aka ɗauki rigar da yake sallah da ita, rigar da yake zuwa jihadi, rigar da yake karatun alƙur'ani, aka yi masa likkafani aka binne Abubakar. Duba matsayi irin na Abubakar, yau gashi a cikin rami. Ya ce ku ɗauki wancan alfadarar ƙwaya ɗaya, ku ɗauki wancan rigar ƙwaya ɗaya, ku ɗauki wancan kaza ƙwaya ɗaya, ku je wajen Umar ku ce da shi ittaqillaha ya Umar, ka ji tsoron Allah ya Umar, wallahi sai Allah ya kwantar da kai kamar yadda ya kwantar da ni Abubakar. Ka san me ya dawo da shi? Dan abin da ya saura na baitul mali ne, dirhami ko dinari guda ɗaya, raƙumi guda ɗaya, riga guda kaza kaza, dan abin da ya bari na baitul mali shi ya ce gashi nan. Sauran dukiyar da yake da ita gaba ɗaya ce a tura a baitul mali a je a bawa bayin Allah. Yayin da aka kai wa Umar sai ya fashe da kuka, yayi ta kuka yana zaune, ya ce ya Abubakar, ka wahal da halifofi a bayanka, duk wanda zai halifanci a bayanka to wallahi ka jefa cikin wahala. Ya ku yan uwana, ku ji tsoron Allah, ku tuna ranar da uba baya iya sakayya wa ɗansa, ɗa baya iya yi wani abu wa ubansa, ba wani wanda ya sai taimaki wani sai abin da mutum ya zo da shi. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurranna wala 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 yaghurrannakum billahi al-gharur. Ya ku mutane, alƙawarin Allah na mutuwa gaskiya ne, wallahi sai mun mutu ko muna so ko ba ma so. Kada rayuwar duniya ta ruɗe mu. Shaidan maƙiyi ne a gare mu mai bayyana ƙiyayya da gaba, yana kiran rundunarsa su zama 'yan wuta. Allah Ubangiji ka azurta mu da aikata mai kyau, ka yafe mana kurakuranmu, ka kyautata mana ayyukanmu, ka sa aljanna ita ce makomarmu. Ka ji kanmu ya Allah, idan ka zo ɗaukar ranmu ka ɗauke mu muna musulmi masu shahada. Ya Ubangiji, kada ka sanya duniyan nan a idan mu ta hana mu binka. Ya Allah, ka ɗora mu akan gaskiya, ka ba mu ikon aiki da ita. Allah, ka saukan mana da ruwan sama mai albarka. Ya Allah, ka saukan mana da ruwan sama mai albarka, ka shayar da birni, ka shayar da ƙauye, ka shayar da gona, ka shayar da gidaje.
Ya Ubangiji, ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka yafe mana kurakuranmu, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan magabatanmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Allah, ka haskaka kabarinmu idan mun mutu. Ya Allah, wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka sa mutuwa hutu ce a gare su. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.